Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana, mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
To yanzu nake zuwa gidan ake ce mun wai ka tashi. Na ce to haka ake rayuwa, ka tashi kuma mu ba za ka gaya mana ba. Abin ya ban mamaki, na ce yanzu za ka tashi daga gida duk yadda muke da kai, ni ban sani ba, ina ta shan wahalar neman ka.
Usman, ka san yanayin yadda rayuwa take Usman. Wannan gida da ka gani a cikinsa, Usman, gidan haya ne. Ba gidana ba ne. Mai gidan ya hura min wuta ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ina son in samu kuɗi in ƙara masa, ban samu kuɗi na ƙara masa ba. Shi ne na tashi ka ga na dawo nan, ɗan uwana ne ya bani wannan gidan in zauna zuwa wani lokaci. Shi ne dalili Usman.
A ce dama duk zaman da kai haya kake yi, ni baka gaya mun ba in san in yi ma wani abu. Tunda akwai lokacin da kuɗi suka ɗan shishigo, ko lokacin harkar nan ta kasuwa ban da kuɗi malam sun lalace, mata sun tafi da abubuwa. Ai da na san abin da ne maka.
Usman, ina tausaya maka Usman.
Eh, Kamar ka san ni abin tausayi ne, abin a tausaya min ne.
Kana gani Usman, aka ɗauki kadarar nan taka aka saka a kasuwa dan a sayar a biya buƙata, kai ka huta, mu ma mu huta, wani ma ya huta. Amma mutane munafukai suka shiga suka fita suka hana ruwa gudu. Usman, in kuma Usman zo sake ɗaura maka nauyi Usman, ina da ke tausaya maka Usman.
To yanzu kana ganin da a ce wannan masallacin an sai da shi an yi cinikinsa, tuni da ban sai maka gida tamfatsetse ba.
Wayyo Allah Usman. Ai Usman, duk da aka ce an sai da wannan masallaci ka sai min gida, ai wannan rana bacci har da yau Usman. Da na shiga nutsuwa.
Ka ce
Da na shiga nutsuwa Usman.
Ka kwantar da hankalinka, bari in gaya ma. Wani zagi na mutum ba abin da zai mun, ko wani baki na mutane ba abin da zai mun. Ai jira ma nake ai mun. Har zaman jiran nake fa a zagen ni kullum da ka ganni in na fito sai na ce ina masu zagi na, ina masu kushe na. Saboda idan ka zagen ka aibata ni, ba wani ka aibata ba, ba wani ka tsinewa ba, ɗanka dai da ka haifa shi ka tsinewa shi ka zaga. Ba abin da zagin ka zai mun, domin sara da sassaƙa ai baya hana gamji tofo.
Gaskiya ne Usman.
Me zai mun? Ka gama yin abinka, ka nemi idan kai tunaninka ka tsinan, to ɗanka kuwa sai an gan shi da kwalabar giya, sai ya fi kowa lalata a garin nan. Idan kuma ‘yarka mace ce, muna nan cikin garin nan, in dai ka la'ance mu ka zare mana albarka, to kuma ‘ya'yanka sai sun fi kowa rashin albarka, ƙarshe ‘yarka sai ta yi dandi.
A yanzu Usman abin da nake gani, tun da dai an buga can an buga can an buga can abin ya ƙi yiwuwa, to in sun san wata ba su san wata ba. Ai zuwa za ka yi masallaci sai an sallah, sai ka ɗaga hannu kai shela ka gaya kowa ma, kowa ma ka yi bayani, kowa iji.
In ce me?
A zuwa sai masallaci, mai buƙata izo isa ya kadara ka ce. In an samu buƙata, in ma haɗin gwiwa za su saya a saya, in ma mutum ɗaya zai saya a saya, a baka kuɗin ka huta.
Sa za ka kawai a mutu da liman da na'ibi da mamu, in ya so kowa halinsa ya sallatai. Kaga ko idan muka yi haka, tunda ai yanzu wasu ma ba su san na sayarwa ba ne, amma yanzu idan aka yi kwaroro to aka yi kwakwazo, kowa ya san halin da ake ciki, ba sadaka aka bayar ba, na magada ne, to kowa jikinsa zai iya sanyi.
Usman, Wannan shawarar da na baka idan ta gagara, to nan gaba abin da za mu canja, kawai za mu sa doka, mu sa ka'ida. Ruku'u da kuɗinsa, jada da kuɗinta, zaman tahiya da kuɗinta, zaman addu'a da kuɗinta. Za mu samu kuɗin shiga mai kyau.
Saboda kafi kowa taɓewa?
Ba taɓewa ba ce. Ai kadara kowa akan kadararsa yake nema.
Ka bar shi da iya dai mu tallata a fansar ɗin.
To yanzu Usman, ai abin da sa na faɗa haka, ai haƙƙinka ne. Kaga ina cikin gado, kuma gadon ka ne. Idan an bari, ai su za su dinga cin lalai, akan ku su ci lalai, gara ko me za a yi.
Ka kwantar da hankalinka, kuma ba zan baka kunya ba, zan baka mamaki a cikin garin nan.
Na gode Usman.
Bukata za ta biya insha Allah.
Na gode Usman.
Kar ka damu. Ni mutum dan ya zagen damu na ike. Ni fa ba zagen ba bana jin daɗi. In ba zage na akai ba bana jin daɗi. In ka zage ni kanka kaiwa, in ma kai shiru kanka kaiwa. Ƙara ma kakku shirin.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Kunnen ƙashi bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale.
Assalamu alaikum ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas. Salamu alaikum jama'a. Wannan masallaci da kuke gani na mahaifina ne, shi ya gina shi. To yanayin rayuwa rashin lafiyarsa magani ya cinye, magani duk ya tatse komai, ba komai a ƙasa. Sai wannan masallaci, da wannan masallaci hubusi ne. To yanzu ya dawo kasuwa, ba mu da komai, domin al'ummar mu sun zama wani yanzu ba a taimakon mutum sai bayan ranka, sannan a zo a taimaka jaje, wannan ya kawo shinkafa, wannan ya kawo taliya. Sanda kake da rai ba za a taimake ka ba. Don haka wannan masallaci yana hannun kasuwa, ka mai so a kasuwa yake. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana.
Haka ba za wannan mutane abin da nake so da ku, kowa ya kwantar da hankalinsa. Wannan mutumin bai isa da wannan masallacin ba. Inda muke sallar juma'a wannan masallacin a kullum, to ba fasa za a yi ba.
Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Ɗan baɗaman. Yawwa. Yayi. Gidana kuna shan yawo.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Idi Dillali.
Barka da Na gajiya.
Ya gari? Ya Lafiya alhamdulillah.
Ya gajiya.
Lafiya alhamdulillah.
Bismillah ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya kai?
In ji dai Malam Idi, ka ji abin da ake faɗa a garin nan.
Ba sani wallahi.
Alhaji kanin baban su Usman.
Eh.
Shine ya baza komai, 'yan sanda suke suna ta neman ka.
Ni ake nema da 'yan sanda? To me nayi?
A kan zancen sai da masallaci man da kake ta zuga Usman, duk gari ya ɗauka kai kaɗai kake zuga Usman akan ya sai da masallaci.
Ne fa sana'a ta ce harkar nan. Aka kawo min dillanci. Kuma dillancin nan shi na dogara. Shi ne abinci na da shi nake samu in walwala harka asiri na yarbu. Dan ya kawo min kaya in sayar. Kuma na tallata ma dan a sayar, to ni ba ma shi ba, duk mutumin da ya kawo min kayansa kowanne iri na kan sai ma akan sana'ata, wallahi shi na sayar.
Ni dai na gaya maka, yanzu yanzu nan ma za ka iya ganin ma'aikatan nan, ni dai na tafi sai an jima.
Na gode. Ba komai. In sun san wata, wallahi ba san wata ba. Wallahi kowa ya ci da ni alƙur'an miya isha. Miyan ma bai sha ba wallahi.
Ke. Wannan yarinyar baki koya mata tarbiyya ba ne?
Haba malam, wannan yayyaye tawa?
Eh, saboda na ga wannan yarinyar alama ba ta da tarbiyya. Ta taho tana kallon takalma na, kan na waiwayo kuma ta nemin dakuwa. Me dalili? Na shiga harkar ku ne?
Yanzu malam ka kalli wannan ƴar ƙaramar yarinyar tawa ka ce ta maka dakuwa?
Ƙarya zan muku. Ga nan ma ta nemin gwalo.
Haba malam, ƴan mitsitsiyar yarinyar nan ka ce ta maka gwalo?
Ke, karki daina mun hankali. Karki ɗauke ni ban san abin da nake yi ba. Karki ɗauke ni marar experience. Akwai technology a kaina. Akwai biology a kaina. Barin gaya miki. Chemistry a kaina akwai shi. Karki ɗauka ban san abin da nake ba. Kuma sociology nan na karance ta. Ki ce ban san rayuwar ɗan adam ba. Kenan ba ni da amfani a rayuwa. Barin gaya miki gaskiya. Dole sai dai ai ɗayan biyu. Ki sa ta taban haƙuri.
Haba malam, idan ma za a baka haƙuri sai dai idan ni da baka haƙuri, amma yarinyar nan bata iya magana ba.
Ba na buƙatar ki ban haƙurin, ita nake so ta ban haƙuri. Wannan takalmin zai
Bai Allah sannu. Lafiya tun da ina san ina ta jiyo ku. Me yake faruwa ne?
Muna cikin tafiyan mu. Muna cikin tafiyan nan wai ka kalli wannan ƴan mitsitsiyar yarinyar wai ta yi mai gwalo.
Wannan ƴar ƙaramar yarinyar, wannan da ganin ta ai ko magana ba ta yi wannan ƴar yarinyar.
Kai!
Ha ba malam, ka dubo Allah, yanzu wannan ƴar ƙaramar yarinyar me za ta iya ma? Dube ta fa ƴar ƙarama yayi yarinya me za ta iya musamman?
Kaga da Allah saurara, ba ta awizi na ce kai mun ba, kuma ba tawili na ce kai mun ba, ko ba ka ji?
Ina jin ka, me kake
Ko abin da yake damun al'umman mu kullum ba kwa tsayawa ku yi bincike akan abu. Daga zuwan ka katsalandan ka tambaye ta, ni ka tambaye ni?
To in tambaye ka me?
Ka ji me ya faru?
To me zan tambaye ka? Za a ganin ka kai kama da mai gaskiya. A yanayin ka kalli yanayin tsaf, ka kalli kanka ko alƙalanci kai kama da mai gaskiya.
To ina da magana.
Kalli ka da kanka za ka yi kanka alƙalanci. Kalli bashi ka kalli gilas huɗu a fuskar ka ma.
Ai ba wannan tsarin zaka kalla ba, ba ruwanka da gilas ɗina, ba ruwanka da takalmina, ba ruwanka da rayuwata. Abin da ya kamata kai ka tsaya ka kalli Allah so sai kai nasara. Ai da ka zo sai ka bincika ka ce me ya faru. Na ta bakin ta kaji, ni ba za ka ji ta bakina ba, ba ni da gata kenan ko an tsane ni.
Ni ban ma san irin ra'ayinka ba, kalli fa takalminka ba.
Ba ruwanka
Kalli yanayinka, kalli gilas ɗin da yake fuskar ka ba. Ai mu shiga shi take fasara kanta, kan me za a tambaye ka, a tambaye ka me?
To kenan zaka shiga rigima.
Ai na ma shiga, baiwa Allah na take je.
Gida zan tafi.
Bi ale shi ya tsaya daidai shi.
Sai kun gani, ku je kwa gani.
Me za ta gani? Ba abin da za ta gani. Ba abin da za ta gani. Ina ruwanka? Ina ruwanka ne neman masifa sun zo wucewa ka tare su, me ya dame ka?
Kai ne masifaffe.
Za ka kai ne, ni ba masifaffe bane ba.
Eh.
Amma zan sayi rigimar kuma na siye ta. Dama daga kasuwa na da ko sisi ban samu ba, wallahi akan ka zan wuce wushi na. Wallahi ba kowa anan duka zan ma in wuce, dama lokaci yayi.
Ka da kyan.
To yanzu abin da nake so da kai, ka siyi rigimar ko?
Na siya.
Mu za ka yi wa rashin
Bara mu nan.
Duniya za ta yi maka ɗauri, ɗauri, ɗauri.
Mu za a yi wa rashin mutunci?
Sai ta yi maka
Ba zaman lafiya.
Ɗaurin goro. Sai Goro.
Tunda aka taɓa ni.
Me kunnen kashi.
Sai an magana wai a riƙa cewa mutum bai da kirki. Kai kirkin ne da kai? Kuma shi addinin musulunci ai ba kora yake ba, kira yake yi.
Bai ƙyale malam.
Duk wanda ya mun baki ya tsine mun, ɗansa ya tsine wa albarka wallahi.
Bai ƙyale ƴan uwa.
Ba abin da zai shafe ni dan ka zagen, ko ka ce ina da kirki, ko ka ce bani da kirki, ko ka ce ina da mutunci, ba na buƙata. In ka yabe ni kanka ka yaba, in ka la'ance ni kanka ka la'anta. In kuma kuka je masallaci kuka yi mana alƙunutu, to ƴaƴanku kuka yi wa alƙunutu. Sai an kama ɗanka ya ɗaga haka kwalaba, ba ta lemo ba, kwalabar yaman kas. In kuma mace ce ‘yarka, sai a kama ta a kwangon mun masu gini mugina yawa eh.
Yawwa, ina jin a nan wajen ne aka yi mun kwatancen da aka yi mun. A nan gurin mai sayar da kayan miyan nan yake zama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Illa bai ne kwatancen da aka yi mun nan gurin ne.
Nan ne rumfar tasa?
Nan ne. Salamu alaikum.
Ya kai.
Yawwa, da Allah Idi Dillali muke tambaya. An ce mun a nan yake.
Ban sani ba.
Me nan gurin fashi muke tudu. Nisa ya ko yana kusa?
To ko kayan losing din memory ɗinka ne. Ka kawo mu kuma ka ce nan ne.
To ai in ka duba. To ofisa, kwatancin da aka yi mun fa nan gurin ne. Amma ni na ga wannan kamar dai sai a hankali. Kan ba shi ba ne ba.
Ya tafi.
Kai, ina mai gurin nan?
Wani.
Ina ya tafi?
Oh.
Wannan kansa akwai matsala fa.
Oh.
Dakata kai mai gida, idan za ka buɗe baki kai mana magana, ka buɗe baki, ba ma gane irin wannan maganganun na ka yi magana.
Yana kusa ne ko yana nesa?
Ya wala. Ya wala ba ta da ta tafi. Ya wala ta tafi.
Ai wannan ba mahaukaci ba ne ma kuwa. Ni fa kwatancin da aka yi mun nan Idi Dillali fa.
Mai gida, tsaya ka ji, ana magana ta masu hankali, ka kawo mu gun mahaukaci.
Yalla bai, yana jin wannan ba shi ba ne ba fa gaskiya ni na ga.
Ai wannan mahaukaci ne.
To ai abin da na gani kenan, domin nan gurin shi aka ce mun a nan yake Idi Dillali, amma dai ni kaina na fuskanci wannan gaskiya sai a hankalin.
Katim very rough, mahaukaci ne ka kawo mu gun sa ka ce wai kai.
Sai dai wannan ba
Ya la ba ma kai. Sai na kwana ma dutse.
ai mu je yalla bai, amma dai nan aka gaya mu, amma dai wannan gaskiya sai a hankali. Sai na jin.
Ala ba ma kai. Ina kwana ma dutse, ina faɗa ma kai. Ina faɗa ma kai. Ina kwana ma dutse. Ina kwana ma dutse. Fasa ma kai. Ina kwana ma dutse.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba kakata bace wannan ruwan wallahi Allah ba zan ɗauko ba. Kawai dan tana yin abin da nake so ne ni ma wallahi Allah.
Kai zo nan. Ina za ka?
Kakata ce ta aike ni na ebo mata ruwa.
Kakakka ce ta aiken ka ebo ruwa, kuma shine kake hararata, kake huran hanci? Na ci kayanka ne?
Me nema bawan Allah?
Baka san me kai mun ba?
Wallahi ni ba abin da nema wallahi.
Ba na shiga harkar kowa. Ban damu da kowa ba, ba wanda ya isa ya dame ni.
Bawan Allah wallahi ka rabu da ni, kakata zan je in kai wa ruwa. Na rantsa da girman Allah yadda zuciyata take a saman nan. Allah kai ce za ka yi min wani abu in ba sai na bubbuga ka da ƙasa a gurin nan ba Allah ya ne mu.
Ni ɗin?
Eh wallahi.
Ni za ka da ka?
Zan ta
To a jabo kicin, zo nan.
ni ka ɓarar wa ruwa?
Eh, me za ka yi? Yaro barin gaya ma, na riga na ci dubu, sai me? Sai ceto. Na riga na zama mai kadangaren bakin tulu, sai me? Sai haƙuri. In tunaninka za ka kanni, ka kashe tulu. In tunaninka kuma za ka banni, sai na ɓata ruwa, ba dan ame ba, ba dan a sha ba.
Kakata ba zan kai wa ruwan nan fa.
Kai kakakkaɗin me?
Kai wallahi gwa ka taɓa ni da ka ƙara taɓa kaka, ka ƙara cewa kakan me Allah wallahi yadda nake son ta na rantsa da Allah na fi son ta da kai.
Allah da kaina ma ba ma wai kai ba.
To bari tun da kai baka da mutunci, bari in rage tsayi. In na rage tsayi ka fitin galaba ta. In ya so sai mu gani in zaka iya dukan na. Na rage ma tsayin.
Yanzu maimaita abin da ka ƙara gaya min yanzu.
In na maimaita me zaka yi?
Wallahi sai na hatsilar da kai.
Mai kunnen ƙashi.
To kaga da kai da kakar taka.
Kai ka taba min kaka. Kai ka taba min kaka. Wallahi ka ƙara taba min kaka, gwara kai magana a kaina in ba haka ba Allah ya tsine min.
To me za ka yi? Kai kai kai, in ƙara zama ma sosai. Bari kai. Tunda baka da mutunci, bari in gaya ma. Tunda kai kana ganin kai mara kunya ne kai, ko?
Kai uba.
Kai Kai.
La ilaha illallah, aka ta agaji. Agaji wa kowa da alukun da ta sada kwata. La ilaha illallah.
Kai kai.
Wa kowa ne.
Kai. Ba ji kake kai baka da mutunci ba? Kai. Au, dabarar yaƙi? Dawo mu ƙara in kana gani. Dawo, mu je zuwa. Continue. Continue. Ah! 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 Ah!
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai.
Kaka, wai me yake faruwa ne a wannan ƙauye, a wannan wajen? Ni kin san wani bawan Allah kawai muka haɗu da shi, na je na ebo ruwa, jibi fa inda ya fasa miki botiki.
Eh. Eh, a ba komai, mu je.
To wallahi Allah idan muka je zan bar ki magana ki.
Eh. Eh.
Wallahi ya sake zai gaya miki magana mara daɗi. Wallahi Allah sai yadda ƙarfi na ya ƙare. Wallahi Allah.
Ta.
Allah ya sa ya ce zai gaya miki magana mara daɗi. Yau kin gan shi baba. Shine wallahi.
Kai.
Gashi.
Ni kake nuna ni ne me? Me na yi?
Ya nuna ka hamarin ka ma yayi. Dubu bokiti na. An ɗebo min ruwan sha. Ka zubar, kai wa yaro duka. Har ka karya shi.
Na'am.
Me ka taka a nan garin?
Mai kunnen ƙashi.
To, kaka. Da farko in zaki zage ni, ba zan ce miki komai ba. In zaki sa hannu ki dake ni, wallahi ba zan ce miki ƙala ba. Ba don komai ba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mana nuni sannan ya mana hani da kada ka raina furfura, kuma kada ka raina tsoho ko tsohuwa ko tsoho, ko da ta bayahude ce ko da ta kafiri ce, karkace mutuncin furfura. To wallahi wannan daraja kika ci ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ko me zaki min ba zan ce miki kala ba, amma inda shi kadai ne sai mu buga. Ai na saba.
Yanzu ne ka san Allah da manzansa? Har za ka yi wazi a kai, amma ka sami yaro. Ai annabin ya ce, kai wa yaro ladabi, yaron ma i maka ladabi. Ko a kyautata wa yaro ƙarami, me isa kai baka kyautata min ba, haka karya shi?
Dan Allah kake goyi da bayansa.
Ka fasa min dora, zan goyi da bayansa.
Wallahi kai sai in zuban ma da haƙora.
Ya gaya maka. Waye kai a garin nan? Ɗan gidan uban waye kai a garin nan?
A ba komai. Aikin ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsohuwa ce ke. Wallahi komai zaki min ba zan ce kala ba. Amma wallahi in masifa ta tashi kamar ana kaɗa min gangi.
Bala'i ka gani. Bala'i ka gani. Ai dan kaga ba hali ne shi yasa ka tuno da Allah ɗin.
Eh, ba komai ai.
Ba na kana mimi da baki kana firgita min jika ba. Wallahi wallahi yayi bulus. Wallahi. Mu lami lafiya muke zaune da kowa a nan garin.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Ko sai na rama.
Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Baba, baba, baba.
Kunnen kashi,
Haka ma ya da ku. Saka ƙyale. A'a, baba, ƙyale. Haka ma ya da ku. Kin ji mai ciwo, kin gani?
kunnen kashi.
Kwaso bulan nan kika ɗauka ma kika mankara mai.
Malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba.
A'a, ƙyale shi yanzu. Baba, ƙyale shi. Kin ji mai ciwo.
Mai kunnen kashi.
Idan ba sai na huce akan kowa a nan unguwar, ba wanda zai zauna lafiya a nan unguwar. Na rantse da Allah. Amma tsohuwa ta sha, wallahi tsohuwa ta sha. Amma ba wanda zai zauna lafiya a nan unguwar. Har da ɗan yaye ba zai zauna lafiya. Alƙur'an sai na ci jinjiri ma, in na same shi sai na gartsa masa cizo.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen kashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ya raina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen kashi. Kai ne mai kunnen kashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Ba wanda zai ƙara wucewa ta nan unguwar. Na dinka tara kowa kenan. Haba ai an tsokano. Dama ba a yi mun ba bare an tsokanan. Ku ƙyale ni sai da masallaci sai kowa ya bacci da saleba. Don ma an je ana yayata ni ana cewa wai bani da kirki zan sai da masallaci. Kayan wani ne? Ai ba kayan wani na ci ba. Ba wanda yake bi na bashi. Da mahaifina kan ya rasu ya ce wannan masallacin hubusi ne ya tara bayan Allah ya sadaukar da shi. Wallahi da ba ruwana da zancen masallaci.
Ba zan yi ma sallama ba. Amma ina so in gaya ma ne. Me ɗana yi ma za ka dake shi daga an taso daga makaranta. Yanzu ga yaron nan ka ji masa ciwo. Na kashi kemis an masa magani targaɗe ne yanzu a kafarsa.
An taso daga makaranta na ji wa ɗanka ciwo. To kuma ka ƙi tambayar ɗan naka me imin ko kuma me bari gaya ma. Ko kare in ka ga ya haushi wallahi tsokanarsa akai.
Kaga, ka kai mu rashin kunya.
Kai ni ma ba na son rashin mutunci. Eh.
Ni za ka yi rashin mutunci?
To kai kanin babana ne da ba zan ma ba. Kawai ƴaƴanku sun je sun gaya muku magana ka ƙi ka tambayi ɗanka ba asi me ya faru kuma sai ka zo ka sauke min.
To bari in gaya ma. Duk iskancin da kake a unguwan nan ana ƙyale ka, ni ba zan ƙyale ka ba.
To.
Zan ɗauki mataki.
To.
Dan in gaya ma.
Dan Allah dan Annabi ku kai ni gaban uwar Zaina ku ajiye zan dawo.
To shike.
Eh.
Za ka gani.
Eh.
Za ka ga abin da zan ma.
Ƙarshen ka daidai ku kai ni gaban uwar Zaina.
Za ka ga abin da zan ma.
Ku ajiye to zan dawo. Ni na rasa abu irin na mutane wallahi. Wai da yaro ya je ya gaya babansa amma abu kaza. Wallahi da iyayen da ba sa goyon bayan 'ya'yansu. Amma na yanzu wasu sun ɓaci. Kawai yaro ya je ya gaya ma wai na tsokane shi. Ka ƙi tambayar wa yaron me yayi? Ni ba babba ba ne ban girma ba. Ai ta haihuwa 'ya'yan ana zubar da su a bakin kwata su ne wa mutane kashi. Ba family planning sai ai ta ebo su fu red da rau ai ta zubar da su. In an taɓa su kuma ya ga mutum ya fito an taɓa min ɗana.
Mu ai illan a ce mu ba mu san inda kake ba. A rayuwa duk inda kake za mu lalubo ka. Yalla ai mu dole mu ba ku haɗin kai saboda a gano inda yake.
Za ma mu gano shi. Gaskiya. Mu kuma za mu yi aiki yanda.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, ke sallama.
Ki fito ki gansu.
Yalla bai, yarsa ce ta cikinsa wannan da kake ganin. Kaka ga wai ba sai kama ba, yarsa ce ta cikinsa.
Lafiya yalla bai, na yinin ku.
Dakata.
Ba gaishe-gaishe muka zo yi ba, mahaifinki muke son gani.
Wallahi baya nan 'yan labai.
Na sa aka yi bincike aka gano yana cikin naki sai ya fi nasa zafi.
Wallahi ku shiga ku gani baya nan 'yan labai.
To tunda kin ce haka, yanzu za ki zo mu tafi da ke. Duk inda kika sani a'a majalisar da yake zama gidan 'yan uwa duk ki nuna mana inda kika sani.
Wallahi tallahi 'yan labai ban sani ba, na rantse da Allah ban san inda yake zuwa ba, ba zai gaya mun ba 'yan labai. Dan Allah ku yi haƙuri.
Shige mu wuce.
To tsaye, baran kana gidan.
Ba wani tsaye-tsaye, bari za a kulle miki.
To mana.
Sajan, ta sake ta.
Yes sir. Je mana.
A tafi da ita sas yallaɓai.
Je mu je.
Duk inda babanta yake za a samu. Ita ta sani.
Ta san ma da inda yake, mu je
Je.
Wallahi tallahi ban san inda yake ba 'yan labai.
ki nuna mana.
Na rantse muku da Allah na gaya muku.
Je mana.
Ba a nan za ki rantsuwa ba, ki je kotu sai ki rantsuwa a kotu in abin ya ci tura. Ko yallaɓai.
Ka batta kawai, ka batta.
Ai wallahi sa'an ta ma dan dai mace ce Allah.
Mu je, mu je, mu je.
Yallaɓai na san da namiji ne da yanzu kun fara masa wal makalafatu. Ai ta ai nan ai nan ai nan ta ce nan kwanan ta ce to ni fa daga nan ni ina gani dai gaskiya daga nan tsayawa za mu. Abin yayi yawa shege da hauka. Yarinyar nan sai yawo da hankali take ta mana. Ta ce tana duka waya, ni na duka waya, mun yi duka waya ba mu same shi ba. Ta ce ana ƙofar famfo, mun yi ta ƙofar famfo nan ba mu same shi ba. An ce yana so sheka sabuwar Abuja, mun yi sheka sabuwar Abuja ba mu gan shi ba. An ce mana yana ɗan tsinki, mun je ɗan tsinkin nan ba mu gan shi ba, gashi hajjinin mu ya tsinke akan hanya. An ce rijiyar zaki mun shiga ba mu gan shi ba. Jambulo ba mu gan shi ba. Baiwa Allah kin ga in ki mu kina ɗaukan musu filiyon ne. Ki ga ma hukuma gaskiya ina mahaifinki yake. Saboda abin yayi yawa shege da hauka.
Wallahi tallahi ban san inda yake ba, da na san da tuntuni ban kai ku ba. Wallahi ba inda na sani bai gaya mun ba.
Ba yarsa bace ta cikinsa.
Esther ce ni.
To ki gaggauta nuna mana inda yake, in ba haka ba ke za ki kwana a ciki.
Wallahi na gaya muku gaskiya ban san inda ya je ba, wallahi tallahi, wallahi ban san inda ya je, wanda na sani da na kai ku ni ma na gaji.
To can gidan naku ma an ce kun bari.
Wallahi. Dama haya muke yi ai.
To yanzu wanda kuka koma fa.
Nan inda muka koma aro aka bamu.
Ƙiri-ƙiri kin kike gaya mana inda mahaifinki yake sai wahal da mu kike ta tayi.
Ina ga yallaɓai wannan mu tafi da ita kawai. Za ta yi bayani wallahi.
Wallahi yan labai ban san inda yake ba, na rantse da Allah da ya gaya mun wallahi za na kai ku yan labai.
Ai ni yallaɓai ba dan ma daidai kullum umarni kuke cewa a daina ɗaukan doka a hannu ba. To ni duk da ba a wahala ba da ba ta kai haka ba. Da tuntunin wahala ba ta kai haka ba nan da nan sai in mata dukan shinkafa uwar Shafi'u a baje ta yallaɓai sai ta bayanin inda yake.
Dakata. Wai shi wannan Idi dillalin da ake nema ba shi da waya ne?
Ina yake riƙe waya mutumin da ba gaskiya?
Ba shi da abokai?
Ai ba da abokai na jikinsa da ya wuce iyalinsa.
Ina ne majalisar shi?
Ka gane ni fa a shawarce a tafi da ita, dole ubanta zai zo ya nemo ta. Shikenan kalas. Mun tsaya muna ta wahala minan minan da sai zaga unguwanni muke yi.
Wallahi yan labai ban san inda ya je ba.
Shikenan kawai. In ta ji matsa irin na tunkuza za ta nemo muku inda yake.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai. Duniya ta bi da kai.
Salamu alaikum.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin
Ba kai.
Sallah zaki ne?
magana,
Eh baba san da zuwa.
Yawwa.
jin magana.
Baba wannan wani irin shiga ne?
Kasuwa na je.
A baba magana na ke faɗa ya tabbata gaskiya baba, wallahi magana na ke faɗa. Dama an ce kana zuga Usman mai kunnen kashi sai 'yan sanda ke yawon neman ka a garin nan baba.
To da ina zuga mai kunnen ƙashi. Me na ci na wani?
Saboda 'yan sanda kai wannan abin saboda suna neman ka baba, dan Allah ka daina wannan shigan gaskiya ba yi ba ne baba.
He, kalle ni nan. Na ciki dube ni nan nace. Wannan abun da nake saboda wa nake a nan gidan. Duk wani kujuba kujuba da nake da wannan karo-karo din da nake da wannan buga-buga da nake ina yi ne dan asirin mu yarfu, asirin gidan mu yarfu, hankalin mu ya kwanta. Me kuma a ciki? Har za ki tada hankali ki ɓata ranki akan wannan. To in dai don wannan ki babu ruwanki, ki kwantar da hankalinki in ma a randa.
Ha baba yanzu an kama kai a zami da wanne za mu ji baba? Dan Allah ba ka daina wannan aikin da kake yi, dan Allah ba yi ba ne baba, dan Allah ka yi haƙuri ka daina, mu ba ma so.
Ko me zaka samu a cikin mu mun haƙura ka ban mu haka wallahi baba. Ka gama na filaye ka dawo wurin Usman mai kunnen kashi. Gaskiya baba mu gaskiya ka daina mu kake zawa zagi mun fita waje nuna mu ake da baki baba.
To in an nuna ku da baki, kafin a nuna ku da baki nawa aka nuna mai imsu? Na ce mai musu? Za ki tada hankalinki. Kina magana ana ta zagin ana zagin mutane, to zagi kin taba ganin wannan zagi ya fito ma a ka ko a jika ko a goshi? Saki na zama ƙari a jikin mutum ne? Zagi baya zama ƙari a jikin mutum. So naka babu ranki, kwantar da hankalinki, ba abin da ya shafe ki. Kuma in dai magana ce ta kamun yan sanda a nan garin da ni da su, to ga ni ga su, mu buga mu gani in zan kamu a gunsu. Kuma adalin lafiya zan mu rabu da duniya.
Allah ya sa baba mun ka daina dan Allah.
Je ki sallaki.
To. Baba.
Mai kunnen ƙashi.
Yawwa.
Mai kunnen ƙashi.
Ya isa, ya isa. Wash.
Zai sai da masallaci baya jin maganar kowa.
Kai.
Duniya ta bi da kai.
Malam, baka ban kuɗi na ba.
Ban gane in baka kuɗi ba.
Ba haka muka yi da kai baka ban kuɗi na.
A ai ni dama wai haya kake ne? To ai da nake na ga a kamar yau ba mota kuma na ce to a ɗan ragen hanya ne na.
A ba haka muka yi da kai ba, cewa kai zaka bayar da kuɗi.
To in babu ya za a yi da ni?
A sai a san yadda za a yi abin kuɗi na.
Yaro, bari in gaya ma. Ai rayuwa haƙuri ake, ba kuɗi a hannun mutane.
Yo, an san ba kuɗi ga hannun mutane kawo.
Mai kunnen ƙashi.
Yanzu zaka bayar ko baka zaka bayar ba?
Kakkai min rashin kunya.
A yo, ya ba zan zage ka ba kawo baka biya kuɗi.
Idan kai min rashin kunya fa zan ma lahani.
Zaka biya kuɗi ko ba za ka biya ba?
Ba zan biya ba.
Dole sai ka biya.
Mai kunnen ƙashi.
Rashin kunya za ka yi mun?
Dole ne sai ka biya yau ba zan ma rashin kunya ba. Kai.
Ni za ka yi wa rashin mutunci don iyayenka? Ni za ka yi wa rashin kunya? Kun zo garin mutum arziki? Kowa ya mai da garin nan kamar yayi. Kowa ya ɗebo zugarsa Kano. Duk wanda ta ɗebo zugarta Kano. Kuma ku zo ku ɗaukaka a Kanan, ku ci arzikin Kanan, kun fi kowa zagin Kano. ‘Yan Kano suna da haƙuri, amma akwai sanda za a kai mu ƙarshe wallahi. Ha? Rayuwa kenan. In ban huta a garinmu, na sha'ani na a garinmu ba garin su a nan je. In an magana mun yi gorin gari. An yi gorin garin don iyayen mutum. Katon banza. Wa ko ina, nan ke abin kallace, nan sa ta san cewa ko ina. Kai, da zan yi gala da an yi ɗan, da zan yi mamin da an yi ɗan asaran mamin. Sai dai in ma mamin ɗin zan ba zan yi shampo in yi bulitin ba. In tafi zuwa jiran tsammani. Babata ta zo in ɓuya. Don asara babanmu ta zo in ɓuya wai na zama akto. Ɗaukaka ta sa na raina kowa, ba na ganin mutuncin kowa. Ina ɓuya wa babanmu. Wata ran ma wannan.
Mai kunnen ƙashi. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Rayuwa ce. Duk wanda ya raina tsayuwar wata ya hau ya gyara shi.
Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Lokaci ne wata ran ba zan yi ba.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Mahaukaci ne ni. Kuna kallo na kuna min dariya? Ni abin dariya ne? Giya nake sha ko me? Ko taba ba na sha da kuka ganni nan. Ko Panadol ba na sha. Sai dai ƙwaƙwalwa ta yi aiki.
Amma saboda ba ku da kirki, ba ku da tarbiyya, na tawo ku kalli takalmina ku yi dariya, ku kalli rediyo ta, ina ji ma kina wai irin ta dace. Duk wanda bai ga da ba, bai ga rayuwa ba.
Kai malam, yaushe muka kalle ka?
Kamar yaya?
Ka ba mu ba muke yin harkar gabanmu, muna tafiya an aike mu, aka ce muna kallon ka. Kai gaskiya ka canza tunani, mu ɗin nan ba wanda ya kalle ka.
Kakki mun rashin kunya. Eh? Kakki mun rashin kunya.
Kai malam ka.
In na nuna ki me zaki ko zaki da kyan ne? Ba abin kunya ba ne ni, ke din mu ta ku da ke. Ni ban fi son ma in faɗa da yaran ba. Ni a yanzu Allah za mu iya dakuwa da ke. Ke?
Bawan Allah, mu fa ba mu kalle ka ba fa. Ba mu kalle ka ba. Kuma da wannan yarinyar zaka tsaya kana.
Ki kiyaye ni ki fita hanya ta, ba na son rashin mutunci da kuka ganni nan. Yawwa, ba wanda ya isa ya hana ni in sha rawata, in yi rayuwata, ba a ƙarƙashin wani nake ba. Duniya ta kowa ce. Wannan yaran duk inda kuka fito ina ganin ina kyautata zaton daga gantale kuke.
Kai malam, Allah raba mu da rai.
Me?
Allah raba mu.
Wannan yaro.
Kai malam, kakka taɓa ni.
In na taɓa ki me zaki? Sai in cire riga ta mu da ku da ke yasin.
Da kuwa kai malam, mu ba a koya mana da kuwa a gidanmu ba.
Bari in gaya miki, ni nan da kika ganni nan ko ɗan jinjiri ne ya mun sai nemar. Kwanaki ma wani yaro daga goyo babarsa ta sauke shi. Na zabke shi da tafi, na ƙwace mar alewarsa na shanye. Wani mutunci na sani ne? Ku tafi ku ba mu guri. Tafi ku ba mu guri. Aikin banza. Wai yara ƙanana yanzu, ƙananan yara sai surutu. Kana haihuwar yaro yanzu sai ɗa ya fara dariya, sai ka ji iyaye sun fara wallahi ya zo da goshi, ai ɗan nan lafiyayye ne. Ina lafiya? Jinjiri yana dariya. Kun tafi kun daina shan rubutu, an watsar da ayar Allah. Yara da kawai rubutu za a yi musu, wallahi a haife su lafiya kalau da albarka. Amma duk 'ya'yan yanzu rabi tun daga 2000 aka daina haihuwar 'ya'yan mutane, sai 'ya'yan aljanu ake haihuwa. Shi yasa ka ta cewa yaro ka bari, ka bari, ka bari, imake can ibige nan, i ɗauko wancan ijefar, i ɗauko wannan ijefar. Ba sa ji. To an haifi 'ya'yan aljanu kuma yara suna dariya. Me yasa? An sauka daga layi. Asibiti a baki bi da safe, bi da rana, bi da daddare. Shi yasa ake ta haifa 'ya'yan ƙwaya suna dariya. Mu ba gashi ba an haife mu da auki, ana ta murna. Iya jaraba famfas mata ishi iyaye yanzu. Amma da me napkin sai a sa yaro tsumma ga zafi a barɗe shi da hoda. Ɗan bayan nan nasa sai haka tu sai imole molo kenan. Ha ni da molo. Hey!
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi.
Allah ka sa mutuwa hutu ce. To, bar a'udhu billahi. Eh, to kai da. Malam! Allah ka ji kan maza ko a kiyama. Allah ka sa mutuwa hutu ce. Kai! A'udhu billahi. Suka sha wuya musulman ko makaka. Ehe.
Magana kana jin mutane.
Na'am, na'am.
Ya za ka zo bakin makaranta kunna mana kiɗa?
Eh, da yake ai ka san ni ba kula nake yi sosai ba.
Makaho ne kai baka gani?
Wai dama nan makaranta ce, ai ban kula ba da yake idan nawa ne ka san tun na haihuwa.
Gidan biredi ne? To nan da kutushi in baka gani, in baka ganewa, misali maybe baka sanya ake karanta harafai ba ko? Bala tana gana karanta ko ka gane makaranta ce, amma ai ka san hanya.
Ku kuna karatun ku, ni ina kiɗa na, shikenan kowa ya harkarsa.
Ba zai yi ba kai ba ka je makaranta ka hana ƴaƴan mutane zuwa makaranta ba.
Mai kunnen ƙashi.
Ya zai an kawo yara makaranta don su koyi karatu da tarbiyya, amma ka zo ka kunna kiɗa suna rawa. Ko dan kai ɗan rawar gala ne sai kuke ƴaƴan mutane su zama ƴan rawar gala.
Auni da so nake duk abin da nake aikatawa a ce ɗanka ya zama ni.
Ta yaya za a ɗana ya zama bayan na kai shi makaranta, kai da aka ka ba guduwa kai ba, ba yadda Allah kai ba?
To, ɗan unguwa, dan Allah ku kumai da ni Iraki.
Baka san nan, baka san guri ne guri wanda ake koya wa yara tarbiyya ba.
Ni ba ni da tarbiyya.
Yanzu kai dan Allah baka ga darajar unguwan nan da mutanen unguwan nan ba? Tuwo ne a idan ka da baka gani makaranta ce fa zaka zo bakin makaranta ka sa kiɗa yaran mu suna karatu.
A kai mala Abacha da ne ko efaga ija kalama na'ura ko wai ya sa tahuha ya za kuna koya wa yaran ne?
To
A tsaya tsaya malam Abacha da ko yaya ina ganin mutuncinka amma kaɗan. Akwai wani abu da nake so ku fahimta. Duk da ku aka haɗa kai aka cuce ni, aka hana ni haƙƙina na gado na mahaifina na sai da masallaci. Wallahi da kun banni nasiyar, kowa zai zauna lafiya. Inda za ku haɗa al'umma a goyi da bayana akan haƙƙina, shikenan ba ruwana da kowa, ba ruwana da hanya, ba ruwana da titi, ba ruwana da ɗan kowa, kowa ya rayuwarsa.
To kai yanzu yaranmu da suke karatu anan suna da alaƙa da hana ka sai da masallacinka ne?
Eh.
Me alaƙar su da zaka zo ka sa musu kiɗa suna karatun Ƙur'ani?
To kai da ka zo kake cewa ba ni da tarbiyya, ku tarbiyya ce? Abu guda nawa aka yi a garin nan wanda ake fakewa da addini a cuci mutane, sai a zo a tara hanya ranar Juma'a a hana mutane su wuce. Wani ba ku sani ba matarsa ya ɗauko, wani mutuwa zai, wani cikinsa ne yake ciwo, har sai in an idar da sallah haka addini ya ce. In an magana sai ku ce wai a masallaci sallah ake. Kun fi kowa son sallah, sai ga mutum ya cire a wannan ɗinsa kawai ya tafi fitsari akan titi, tsar an tsallaka fitsari da an magana ya mutum ya ce sallah zami, sallah zami, haka addini ya ce.
Kaga za ka tashi daga wurin nan ko ba za ka tashi ba?
To in ban tashi ba me ake ganin za a yi mun?
Oh, haka ma kake cewa?
Tsoron ku nake ji? Tsoron wani nake ji? Abu guda nawa aka yi a garin nan? Ana kallo. Sai a ta abin da aka dama, ni kaɗai ake ganin laifi ba a so na. Idan da ana so na, kullum aibata ni ake. Kuma shi addinin musulunci ba kora yake yi ba, kira yake yi. Idan mutum ya yi ba daidai ba, zama ake a zaunar da shi, a ji menene ba a si. Me yasa yake? Yadda kowa yake ji dan adam ne shi, dan adam ne ni ma. Ni aljani ne? Sai a duba a ga meye matsala ta. Sai a tsaya a gani, a yi maslaha. Idan in ba haka aka yi ba, haka za a yi ta tafiya. Sai kowa ya zagaye, sai ya shiga gida, sai a ce kakkai koyi irin nawa, sai a ce waye, sai a ce waye, a taya ni da addu'a ya fi. Yawwa, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Amma ya ga wasu sun zo sun zauna suna wallahi baya ji, wallahi mutumin banza ne, wallahi kaza kaza, wallahi kaza kaza. Kuma ka manta ka haifi ɗa, kin manta kina da ƴa, ka manta kana da jika. Duk wanda ya zage ni in na ji to sai na rama, in kuma ban ji ba ya je ɗan wofi.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Yau sanitation, yau sanitation.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da